Komai zan haɗa.
To ki zo ki bari.
Amma ka san yanzu abin da yake jikina, ko da ka rabu da ni, akwai hakkin ka, inda zan kwanta da inda zan ci da inda zan sha.
Ba duk wannan ya rage naki. Ke kika sanya zaki.
To don haka in kaga kai zaka fita ka bar ni a gidan, shi kenan.
Na rantse da Allah ba zan baki inda ki ci da inda ki sha din ba. Ba zan baki ba.
Ba komai Shaibu, rayuwa ce, duk abin da kai mun Allah yana sane da ni.
Rayuwar ni ba ni dai na gaji.
Ubangiji yana sane da ni.
Ni ya manta da ni. Ni ya manta da ni. Ni a cikin lissafi Ubangiji ya manta da ni. Sai bai ga halin da nake cikin aure ba. Ya manta da ni.
Yanzu daga zangar haka ka kare uwata da zagi, ka kare ubana da zagi. Shaibu.
To in ba so kike mu ci durun ba da ke ba, na ce miki ki zo ki
Ni ba na neman alheri nake nema, ka ce me nake nema, na ce ni alkhairi nake nema.
To ki ebi kayan ki bar gidan.
Alkhairi nake nema.
Ni tsiya nake nema. Ki bar ni a gidana, a gidan da nake tsayan neman a tsiyar.
Shaibu, ita rayuwa fa ba haka take ba inda kana neman wata. Shaibu, rayuwa ba haka take ba inda ka ga Hafsa ta zo. Wallahi Shaibu, duk abin da kai mun Ubangiji baya bacci.
Ni da in na ga Hafsa ta zo, sai uban wa ya zo miki? Uwarki ce ta zo miki ko ubanki ne kike?
Ba komai Shaibu, ba komai.
Tambayar ki ne,
Ubana ya riga ya kwanta dama, ba bayan da za a iya taso.
To uwarki ce ta zo miki?
Duk abin da kace ba komai Shaibu, babu komai.
Uwarki ce ta tsaya miki kike yi? Tambayar ki ne, uwarki ce ta tsaya miki ke yi?
Babu komai Shaibu, na gode. Na gode, ba komai. Na gode.
A kai na aka fara aure?
Na gode, ba komai, na gode.
Da in ba in an kin fasa godewa ko ki gode ba ki ƙauna Allah. Kawai mutum kana zaune kana gidan, sai dai ta yi abin da ta ga dama, sai dai ka yi abin da ta ga dama.
Me abin da na fasa shara a gidan nan, ko na fasa goge gidan nan, ko na fasa abinci Shaibu? Abinci ko ka ci ko kar ka ci zan yi shi a gidan nan, me na fasa daga ciki?